Amfanin neman ilimi dan Allah. Na farko, Allah zai tattara maka ilimin, ya hore maka shi, ya zaunar da shi a cikin kirjinka. Ƙarshe kuma Allah zai baka damar yin ayyuka muhimmai. Daga cikin su akwai wannan aiki na farko, furuci da gaskiya a lokacin da ake buƙatar faɗin gaskiyar a manya-manyan matsaloli waɗanda ake buƙata a cikin addini. To malamin Allah a irin wannan lokaci baya shiru, zai yi magana. To kaji fa'idar neman ilimi dan Allah, wanda ke haifar da tsoron Allah, ya kuma haifar da tsayawar ilimi, mutum ya zama malami domin ilimin ya tsaya ya kankama. To fa'idar da za a samu ga irin wannan malamin shine faɗar gaskiya lokacin da ake buƙatar ta. Dan ka san wasu ba su faɗin gaskiya a lokacin da ake buƙatar ta dan wata maslaha ta ƙashin kansu. Yana jin tsoron in yayi faɗi gaskiya ba za a yi da shi ba, ba zai samu ba. To wannan sai ya sa ya ki faɗin gaskiya. Amma malamin Allah wanda ya nemi ilimi dan Allah, ya ji tsoron Allah, ya samu natsuwa sanadiyar wannan, Allah ya zauna da ilimi a cikin zuciyarsa. Fa'ida da zai haifar ita ce zai dinga faɗin gaskiya a lokacin da ake buƙatar faɗin gaskiya. Da haka irin wayannan malaman na gaskiya, masu jin tsoron Allah, masu natsuwa, masu sukuni, wayanda Allah ya zuba ilimi a cikin zukatansu, suna faɗar gaskiya. To fa'idar za a samu shi za su dinga faɗin gaskiya lokacin da ake buƙatar gaskiya, za su dinga faɗin ta da fito da ita. Ko malamai ire-iren wayannan za su tsayu matsayar annabawa a cikin tunatar da jama'a da bayanin haƙƙin Allah mai girma da ɗaukaka da kuma tauhidinsa. Za su faɗi tauhidi duk inda suke. In sun ji wani ya wata kalma akwai shirka a cikinta, ba su shiru, za su gyara masa. Ko da shugaban ƙasa ne, za su gyara masa a ɓoye, a keɓance, daga su sai shi. Ranka ya daɗe, Allah ya ja zamaninka, Allah ya taimake ka, Allah ya girmama ka, Allah ya baka abubuwan da kake so, ya kare ka daga abubuwan da kake tsoro. Kalmar nan da aka faɗa ɗazu tana da gyara domin ta ƙunshi shirka da Allah. Kaga sai a kula nan gaba ka a sake furta ta. Suna tunatarwa da haƙƙin Allah mai girma da ɗaukaka, suna kuma tunatarwa da tauhidin Allah, cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, kada haɗa shi da kowa. Suna raddin haɗa Allah da wani, ba za su yadda a haɗa Allah da wani ba cikin magana ko aiki, sai sun yi nasiha, sai sun tunatar da abubuwan da suke kama da wannan, kamar kira zuwa ga sunna. Za a gansu duk inda suke suna kira zuwa ga sunna da barin bid'a, sannan suna kira zuwa ga halatta halal da haramta haram. Duk abin da yake halal za su dinga tunatarwa, a yi kaza domin halal ne, a bar kaza domin haram ne. Domin duk wanda ya san girman Allah, kuma girman Allah ya tabbata a cikin zuciyarsa, a cikin kirjinsa, a cikin malamai, to zaka ga kwarjinin mutane gaba ɗaya a wajen shi, baya ganin kwarjinin kowa wajen faɗin gaskiya, baya ganin girman duk wani mai girma wajen faɗin gaskiya. Dan ka san wani kwarjinin manya, kwarjinin masu mulki, kwarjinin masu dukiya, attajirai yana hana shi faɗin gaskiya. Amma malamin da Allah ya sa tsoron shi a cikin zuciyar shi, to ba wanda zai mashi kwarjini wanda zai hana shi faɗin gaskiya. Kwarjinin mutane gaba ɗaya zai sauka a wajen shi. Kwarjininka ba zai hana ya faɗa maka gaskiya ba. Bai kuma damuwa da mutane, ko mai girman su, ko mai mukamin su, ko mai dukiyar su, bai hana ya faɗa musu gaskiya. Amma kuma ba ta hanyar walakantawa ko tozartawa ba ko cin mutunci ba, a'a, kin hikima. In shugaba ne mai mulki, sai a gaya mashi a ɓoye, a asirce, a keɓance. Wannan ko shine aikin malamai a cikin addini. Duk malaman addini da kake jin tarihin su a baya, tun daga kan sahabbai har wannan zamani, wannan ita ce ɗabi'ar su. Wannan kuma shine aikin masu matsayi babba, waɗanda tsoron Allah shi ya shagaltar da zukatansu. Za ka ga ba su wasa wajen tunatar da mutane girman Allah, ba su wasa wajen tunatar da mutane tauhidin Allah, ba su wasa wajen tunatar da mutane haɗarin shirka da Allah, ba su wasa wajen kiran mutane zuwa ga sunna, ba su wasa tsoratar da mutane yin bid'a, ba su wasa wajen faɗin abin da a halal da abin da a haram, ba su kallon yardar mai yarda, dan ba su neman yardar kowa sai yardar Allah, ba su tunanin hushin mai hushi. Shi malamin Allah ba ruwan shi ka yarda ko baka yarda ba, za ka yarda da shi ko baka yarda da shi, za ka yi hushi da shi ko ba za ka yi hushi da shi ba, shi wannan ba shi a gaba ne ba. Abin da a gaban shi ya gaya ma gaskiya. Sabanin malamai wanda suke kallon masu duniya, wannan mai mulki ne za a samu duniya wurin shi, wannan attajiri ne, dan kasuwa ne, za a samu abun hannun shi. Malaman Allah ba su kallon wannan. Wa'anda za su dinga neman kusanci ga masu duniya da maganganun da su kansu sun san sun saba ma shari'a, koko sun san wa'annan maganganun sun saba wa abin da ya kamata su gaya ma masu mulki da attajirai, amma duk da haka sai su yi karin hali su gaya masu ƙarya don neman abin hannunsu. Amma malaman da ba na Allah ba, za ka gansu suna neman kusanci da masu duniya da maganganu wanda sun san ba daidai ba ne, sun saba ma shari'a. Kuma wallahi wani yana da yawa sosai malaman da suke neman duniya wajen masu mulki, wajen attajirai, suna faɗar abin da ya saba ma shari'a. Mu sun san haka, wallahi suna da yawa. Kuma ire-iren waɗannan sun auku, ko mun san su. Mun ga malami gaban mai mulki yana gaya ma mai mulki ƙarya don neman wani abu ga mai mulki. Mun ga malami wajen attajiri, wajen mai dukiya, yana gaya mashi ƙarya dan kwaɗayin abin da zai samu. Mun ga wannan a baya, mun karanta a tarihi, akwai malaman da suke faɗin ƙarya a gaban sarakuna, a gaban masu mulki, dan zai samu wani abu. Akwai wani sarki, Allah ya sa ba jahili ba ne, sai ya zama Allah ya sa mai son kiwon tantabaru, yana sha'awar kiwon tantabaru. Da haka idan ana zaune a fada yana da tantabara yana wasa da ita, saboda yana sha'awar kiwon tantabaru. Sai aka samu wani malami wanda ba na Allah ba ne ya shigo fada, sai dinga gaya ma sarkin hadisai. To da ya ga sarki na wasa da tantabara, wannan malami sai ma Allah ya ji, sai ya kawo wani hadisi da manzo Allah ya ce ba a gasa sai ta tsere, sai ya faɗi tseren dawaki da tseren raƙumma cikin ruwayar hadisin. To sai malamin ya yi ƙarin hali, sai ya ce da wasa da tantabara, don ya ga tantabara hannun sarki, don sarki ya ji daɗi ya ci gaba da wasa da tantabara. Ai nan take sarki ya gano malam ya yi ƙarya, don shi ya san hadisin. Amma a cikin hadisin ba ambatan tantabara a ciki, maganar raƙumi ce da dawaki, da maganar tsere ake yi, da mi shigo da tantabara cikin maganar tsere, tseren da ake dan gasa, mi shigo da tantabara. Ai sai sarki ran shi ya ɓaci, sai sa aka yanka tantabara, ya kuma bar shawar kiwon tantabaru gaba ɗaya saboda ƙaryar wannan malami. Ya yi tir da malamin kan ƙaryar da ya yi. To shi ne malam ya ce wasu abubuwa sun faru wanda mu mun san su a can baya, an samu wasu malamai da ba su jin tsoron Allah sun yi wa sarakuna ƙarya don samun abun hannunsu. Haka a wannan zamani ma mun ga irin wa'annan. Allah muke roƙon ya kare mu, ya ba mu lafiya, kada ya sa mu zama miyagun malamai wanda suke neman abun hannun mutane, su iya musu ƙarya, su gaya musu maganar da ta saba ma shari'a don kawai su amfana. Kuma ga muna cikin wannan zamanin yanzu, ƙwarai dan siyasa zai kira malamai ya ba su maƙudan kuɗi a yi wani abu wanda su sun san ba shari'a ba ne, shari'a ba ta zo da shi ba. Mutum da an gama maƙudan kuɗi da aminta a yi. Har na ji wani mutum yana ƙarfin hali, amma sai Allah ya haɗa shi da wani ɗan jarida da ya goge shi. Wai taron nan na karatun Qur'ani da za a yi Abuja, su kansu masu taron Bala Lau ya kasa jawo aya ko hadisi, ya kasa kawo wata magana ta malamai akan halaccin wannan taro. Kabiru Gombe, ka je da Kabiru Gombe yake, shi ya kira taro a Abuja kwanakin aka yi wa'azi Abuja, amma Kabiru Gombe ya kasa jan aya ko hadisi wadda zai kare wannan taron, wanda mutane sun je an taru dan a ji hujjojin wannan taron. Sai da aka koma ana suka wani malami shine Jingir, har da siffanta shi da kamar dan wuta. Aka gama taron ba wanda ya kawo aya ko hadisi ko wata magana ta malamai akan halaccin taron. Da ko da kuɗi ko ba kuɗi, ai ya kamata mutum ya ji tsoron Allah. Wai sai ga wani ya hito zai ba ƙungiyar Izala kariya na wannan taron. Eh, lalle taron ba addini ba ne, amma dai akwai wani abu da ake kira maslahatul mursala, maslahatu al-mursala, haka ya faɗa. Me maki ya ce masalihul mursala, kuma meye masalihul mursala ya kasa bayani. Amma dan jaridan, wani dan Ghana ne, dan jaridan ya tsaya ya ce ka ce ba addini ba ne, to abin da ba addini ba dan me za ku yi shi? Wallahi tallahi malam ya dage ci tunda ba addini ba ne dan me za ku yi? Mutumin ne ta kwane kwane, amma sai da Allah ya dirka shi ga kasa tim, wallahi ya faɗi, dan jarida ya kunyata shi. To wannan musiba ne, gara kun yi shiru ku yi, in akwai kuɗi a samu kuɗin, ku jira kuma sakamako gobe kiyama. In ma babu kuɗin kuka yaudar mutane, kuka shigo musu da wani abu wanda ba addini ba, kuma can gare ku laifi ne, za a tambaye ku. Na ji daɗin wani shi ma ɗan Nijar, na ji shi yana magana, yana cewa ku malaman mu ne, kun ga irin wannan hanya ita ba ne ɗan ɗari ku suka ɗauko sannu a hankali har suka zo suna halara ta yi girgiza, abin ya kai su ga halara ta yi jinjina. Yace malamai ina ji muku tsoro, kun ɗauko wannan karatun Qur'ani da za a yi a Abuja, sannu a hankali kun kasa kawo dalili, kun kasa kawo hujja, sannu a hankali fa nan gaba sai a ce malamai Izala suna kuma sun zama yan bid'a ƙwarai dan neman biya ma wani buƙata. Wallahi ka je ka yi siyasar ka, kamar fito ka yi takara, ya yi maka alkhairi da ka zawo kana ci da addini. Wallahi tallahi ka fito kawai ka aje rigan malanta ka zo ka yi takara, in mun ga dama mu zaɓe ka, ƙwarai in mun ga dama wanda ya hika mu zaɓe shi. Amma Allah ana ci da addini. Kuma jiya jiya da kuka fito kuna cewa Tinubu shine dan ci da addini, mataimakin shi shine dan ci da addini. Sai kan ne Kabiru Gombe fito na faɗin wannan, ba kunya ba tsoron Allah, baya girmama shugabanci. Har na yi lecture a nan nace Kabiru Gombe kai ne dan ci da addini. Na kawo hujjoji na, nace ana gayyata ka wa'azi, nawa ake aje maka kayan ka je kai wa'azi? In kai wa'azi nawa ake aje maka na sallama? Dan mun san wannan galibin malamai ba su zuwa su yi wa'azi sai an biya su. To me ci da addini kenan? Ka je ka karanta da al'umma, a ɗauki nauyinka, wani lokaci ma baka kuɗin jirgi, ka hau jirgi ka je wani gari, wata ƙasa ka yi wa'azi, amma sai an biya ka. Ku tambayi mutanen Nijar nawa suke booking ɗin malamai a Najeriya su je Nijar su yi wa'azi. Yau gashi an waye gari mafi yawan malaman kima su ta zube wajen malaman Nijar. Kashi na ta faɗa. Nake abin da ba na Allah ba, ko ba daɗe ko ba jima sai ya bayyana. To a ce malami sai an zo an yi booking ɗinka da kuɗi, an aje ma kuɗi, an aiko maka da mota ko ticket ɗin jirgi, sannan ka je ka yi wa'azi. Wannan da ya ce ni musulmi ne, mataimaki na musulmi ne, aka yi muslim musulmi aka zaɓe shi, ka ce wannan ci ne da addini. Ko ku ne kuke faɗa, kuke cewa ba san addinin ba, ba sun ta faɗi cewa Bola Ahmad bai iya Fatiha ba, ba nan suka zo suka ta talla ba, suka ta yaɗa a media gashi na karanta Fatiha ba daidai ba. To ya Wanda kuke zargi da bai san addini ba, kuke kuma dawowa ku ce yana ci da addini, alhali ku ne maciya da addini. Haka wallahi jama'a, mu ji tsoron Allah, mu zama muna da wadatar zuci. Allah ya baka da yawa ka riƙe, ya baka kaɗan ka yi haƙuri ka riƙe. Halal ko min ƙarancinta ya fi haram. Sannan hisabi na nan yana jira. Sannan addini ba a wasa da shi, ba a ci da addini. Yau a ce ɗan izala ya koma yana gayyata kowa, kowa ya zama nashi, ɗan ɗariƙa nashi, ɗan al'ada nashi, ɗan shi'a nashi, kowa nashi. Ba nan na gaya muku ba, cikin su wani ya ce a sako Zakzaky, shugaba ne wani izala, har suka ce za su yi karata. Kabiru Gombe zo yana zazzara ido, za su kira ni kotu. Na taɓa Bala Lau, na ce Bala Lau ya ce a sako Zakzaky. Wallahi ni ina nan gida da ina bacci na, sai ga yara sunna suka fito da jarida, gashi a BBC an yi hira da Bala Lau yana faɗar a saki Zakzaky. Ni ko wallahi wannan magana tasu ba ta daga mana hankali na ba, jiran san maci kawai nake yi. Kwarai a kai ni kotu, na taɓa shugaba. Har wani Kabiru Gombe na cewa kana tsammanin ka taɓa shugaba mu ƙyale ka? Sai Kabiru Gombe ba ni ake ba barazana ba, na wuce barazana ba, ba dan ni wani abu ba ne, amma dai akan gaskiya da faɗin gaskiya da aiki da gaskiya, wallahi ban tsoron barazana. Duk barazana za ku yi ga hili ga mai doki. Amma wallahi abin kunya ne a ce mutum ya zama dokta a jami'ar Islamiyya a Madina, a ce mashi Allah gafarta malam, taron nan da za ku yi na Alkur'ani ku gayyaci kowa, shin yana da asali a cikin addini? Da kasa ba da amsa. Ai kaga an ji kunya. Ilimi bai tsaya ba. Inda ilimi ya tsaya, tsoron Allah ya shiga zuciya, duk abin da zaka samu wallahi zaka bashi baya, sai ka faɗi gaskiya. Amma ɗan jarida yana tambaya ka, Allah gafarta malam, wannan abu da za ku yi yana da asali a cikin addini? Kana malami dokta, kuma doktar ba wai na boko ba, don galibin masu hayaniya duk karatun su ne suka yi Najeriya. Ƙwarai galibin da aka ce mashi shugabannin ƙungiya, sakataren ƙungiya, duk Najeriya suka yi karatu, kamar suka fara irin na gargajiya. Amma wannan dokta ne, doktan kuma ya same shi a Madina Annabi. Tsakanin masallacin Annabi da jami'ar Madina bai kai mil 3 ba. Sannan jami'ar Madina an gina ta a cikin wani rafi wanda manzon Allah ce rafi ne mai albarka. Annan aka gina jami'ar Madina. An gina jami'ar Madina dan aqidar sunna, aqidar salafiyya, dan ahli sunna tsabasu, dan manufar yada sunna. Daga duk wanda ya je Madina aka ci da shi, aka bashi admission, aka bashi ticket din hawan jirgin sama, ya je aka bashi ticket ya dawo hutu, ya ta haka har ya gama jami'a. Wallahi duk wannan hidima an yi mashi ita ne da manufar ya tsaye da sunna. Wallahi da wannan aka yi. Kuma kana zuwa jami'a na farko tun daga nan Najeriya ticket kyauta za a baka ticket na zuwa Madina, daga nan Kano har Jidda, daga Jidda ba za a bari ka shiga mota ba, wani jirgin za ka hau zuwa Madina. Wallahi duk haka muka yi, daga Kano muka hau jirgi kyauta muka sauka Jidda, daga Jidda ga jirgi ya kwashe mu ya saukar da mu Madina kyauta. Muna sauka Madina, iya baɗin Madina sai ga jirgi, sai ga kuma motoci daga jami'ar Madina an tura da motoci su zo su ɗauke mu zuwa cikin jami'ar Madina. Wallahi ma haka za maka wannan gatanci. Akalla ka yi shekara 4 kana karatu, duk shekara sa baka ticket. Sannan kana da ticket ɗin cin abinci. Akwai abin da ake kira a jami'ar Madina bon, wani ticket ne za a baka shi guda uku, kowanne guda yana ɗauke da takarda 30. Akwai iftar, akwai gada, akwai asha. Ka ci abinci kyauta kawai, takarda za ka ci ne ka je cin abinci ka mika a baka abinci ka ci kyauta. Littattafai baka sai littafi, kaga ɗalibi ya sai littafi shawa ce ci, amma littafin da za a karanta da kai a aji kyauta za a baka shi, ba kunan da kuke sayan hand out ba wajen malami mai koyarwa, can kyauta za a baka, a baka ɗaki mai AC, mai na'ura, mai sanya abin nan, a ɗauke ka kullum kyauta daga jami'a kai ka Madina Annabi, kai ka masallacin Annabi, ka je ka yi karatu wajen malamai ka dawo ga wajen kwana kyauta. Ta ce wanda ya wannan shekara 12 jami'a tana mai hidima dan ya zo ya taimaki sunnan Annabi, a zo a tambaye shi Allah gafarta malam, wannan abu yana da asali a addini? Ya kasa wadi. Wannan bai ci amana ilimi ba. Bai ka dawo ka ce ai wai dama an saba hada ku da yan dariƙa. To ilimi mai amfani ba zai mai da mutum haka ba. Wallahi duk abin da zai samu zai faɗi gaskiya ko da zai rasa. To gashi nan dai mutane suna ganin ayyukanku. Ba mu magana kan wani malami ko idan mu kushe shi ko dan mu bata shi ko yadda suke faɗi ce wai shege ta motsa, wai hasada. Me kake da shi zama ka hasada? Allah ya sani in ina raddi dan hasada, Allah ya sani. Ko mai hasada ba zai kare lafiya ba. Amma duk abin zaka faɗa dan mun yi raddi ga abin da kai wanda ba daidai ba, ka je ka faɗa. Ka daɗe duk abin zaka faɗa ka je ka faɗa. Amma mu da muke buƙata gaskiya ta bayyana. In haka muke Allah ya yi kowa sani, in ba haka muke ba ma Allah ya yi kowa sani. Shi zai hukunci tsakanin bayin shi. Allah ka kare mu.